ولا يستثنون. فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون. فأصبحت كالصريم فتنادوا مصبحين أن اغدوا على حرثكم إن كنتم صارمين. فانطلقوا وهم يتخافتون ألا يدخلنها اليوم عليكم مسكين. وغدوا على حرد قادرين. فلما رأوها قالوا إنا لضالون بل نحن محرومون. قال أوسطهم ألم أقل لكم لولا تسبحون؟ قالوا سبحان ربنا إنا كنا ظالمين. فأقبل بعضهم على بعض يتلاومون. فأقبل بعضهم على بعض يتلاومون. قالوا يا ويلنا إنا كنا طاغين. عسى ربنا أن يبدلنا خيرا منها إنا إلى ربنا راغبون. كذلك العذاب ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون. إن للمتقين في جنات النعيم. إن المتقين في جنات ونعيم. أفنجعل المسلمين كالمجرمين؟ ما لكم كيف تحكمون؟ أم لكم كتاب فيه تدرسون؟ إن لكم فيه لما تخيرون. أم لكم أيمان علينا بالغة إلى يوم القيامة؟ إن لكم لما تحكمون. سلهم أيهم بذلك زعيم. أم لهم شركاء فليأتوا بشركائهم إن كانوا صادقين.
له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Alhamis, 17 ga watan Ramadan, hijira ta 1442, daidai da 29 ga watan 4 shekara ta 2021. Za mu shiga Suratu Shu'ara insha Allah.
Ayoyi da za mu karanta a yau suna ɗauke da bayani akan cewa damuwa tana yin kisa idan ta tsananta. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce Bismillahir Rahmanir Rahim.
بسم الله الرحمن الرحيم. طاسيم. تلك آيات الكتاب المبين.
Wato Allah subhanahu wa ta'ala ya ce Bismillahir Rahmanir Rahim ɗasimim tilka ayatul kitabul mubin. Waɗannan ayoyi ne na littafi mai bayani. Wato su ayar da za a karanta da suran nan da za mu karanta, wato Allah subhanahu wa ta'ala yana ba da labari game da su ayoyin da suke cikinta. Ayoyi ne waɗanda suke ɗauke da bayani. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce la'allaka bakhi'un nafsaka.
لعلك باخع نفسك ألا يكونوا مؤمنين.
Allah ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam la'allaka bakhi'un nafsaka, tana yiwuwa ka hallaka ranka, Allah ya kunu mu'minina, saboda ba su kasance masu imani ba. Idan ka dubi tafsirin al-Imam Tabari ya ce al-bakhu huwa al-qatlu, al-bakhu huwa al-qatlu wal ihlaku fi kalam al-arab. Da larabawa idan suka ce al-bakhu suna nufin halaka, kisa. Kuma haka Abdullahi bin Abbas shi ma ya fassara ita wannan aya, la'allaka bakhi'un nafsaka qatilun nafsaka. Wato Allah maɗaukaki ya ce tana yiwuwa ka hallaka ranka ya kai Muhammad, tana yiwuwa ka kashe kanka. Me dalili? Allah ya ce Allah ya kunu mu'minin, saboda bakin ciki waɗannan mutane ba su kasance masu imani ba. Wannan ba ita ce kaɗai ayar da Allah ya ba mu labarin halin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Wato a ƙur'ani Allah ya bayyana wurare, ya yi bayani a wurare daban-daban. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu tsananin kunci, ya samu tsananin damuwa, ya samu tsananin tashin hankali da ɓacin rai, wanda tsananin nasa ya kusan ya kai ya halaka. Wannan aya tana cikin dalilai suke nuna haka. La'allaka bakhi'un nafsaka Allah ya kunu mu'minin. Allah ke gaya ma annabi a farkon sura, tana yiwuwa ka hallaka ranka fa saboda ba su kasance masu imani ba. Kaga a suratul Kahfi nan ma a farko, kamar yadda ya faɗa a nan a farko, a suratul Kahfi ma a farko ne, aya ta 6, la'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bi hadha alhadisi asafa. Tana yiwuwa ka hallaka ranka ya kai Muhammad saboda waɗannan mutane, asarihim wato ayyukansu. Kana duba ayyukan kafirai hankalinka na tashi. In lam yu'minu bi hadha alhadisi asafa. Ashe ma'anan bakhi'un nafsaka tana yiwuwa za ka hallaka ranka. Wani irin kashe rai? Ba wai annabi zai ɗauki makami ya harbi kansa ba, ba haka ba ne. La'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bi hadha alhadisi asafa, saboda ɓacin rai. Wato saboda tsananin ɓacin rai annabi sallallahu alaihi wasallam yana iya kaiwa ga mutuwa, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wanda wannan ya zo cikin tafsirul bahar al-muhit. Al-asafu da larabci shine al-mubalaga fil huzni wal ghadab. Ba a kiran al'asaf sai fushi ya kai makura, sai ɓacin rai ya isa inda ya kai. Idan ran mutum ya ɓaci, ya tsananta, ya fusata, ya tsananta, to sannan sai a ce al'asafu. Duk inda ka samu kalma ta al'asafu ba fushi ba ne, tsananin fushi, an kai makuran ɓacin rai. Shine Allah ya ce tana yiwuwa saboda tsananin ɓacin rai ka kai ga hallaka ranka. Me dalili? Abu guda ne. Kaga a nan Allah ya ce Allah ya kunu mu'minin, saboda ba su kasance masu imani ba. A suratul Kahfi in lam yu'minu, kaga duk ma'anar guda ce, ba su yi imani ba. Bi hadal hadisi, bi hadal hadisi shine littafin alqur'ani ai. Shi yasa Allah ya ce tilka ayatul kitabi. Alkitabu wannan alqur'ani da Allah ke magana akai, idan mutane ba su karɓa ba, annabi yana samun tsananin ɓacin rai. Wannan hanya guda kenan. Wato dalilai da suke sa manzon Allah ya samu ɓacin rai kamar guda uku ne. Na ɗaya, saboda ba su yi imani ba.
Wato ba su yi imanin nan ba, abin da ke sa manzon Allah ransa ya ɓaci saboda yana tunanin gazawar shi ne. Tun da ka gani Allah ya kira shi ya ce, Muhammad, zan aike ka ga waɗannan mutane, je ka isar da saƙo. Annabi ya taho yana ta wa'azi, sai ya zama mutanen nan ba su karɓi addini ba. A matsayin annabi sallallahu alaihi wasallam, kaga zai fara tunani, shin wa'azin ne annabi bai isar yanda ya kamata ba, shi yasa ba a karɓi addinin ba, ko ku tsaurin kan waɗannan kafirai ne? Kaga in ma ya zama laifin yana gefensa ko ya zama yana gefensu. Amma shi mutumin kirki baya ɗaukar laifi ya ɗora ma wani, sai ya ɗora ma kansa. Saboda haka shi manzon Allah sai yana ganin ba laifinsu ba ne, ai laifin shi ne, bai isar da saƙon yadda ya kamata ba ne, shi yasa ma ba su karɓi addinin ba. Kaga baya ɗora laifin akan kafiran, sai yana ɗora laifin a kansa, yana ganin gazawar shi ne. Wannan yana cikin dalilan da suka sa annabi sallallahu alaihi wasallam yake nuna ɓacin ransa. Sannan kuma na biyu, manzon Allah yana samun tashin hankali saboda makirci da ake kullamar ba dare ba rana. Yana kiransu zuwa ga tsira, su kuma suna ta ƙoƙarin shirya makirci yadda za su hallaka shi. Wanda wannan ya zo a ƙarshen suratul Nahl, wanda Allah ke rarrashinsa aya ta 127, wasbir wa ma sabruka illa billah wala tahzan alaihim wala taku fi daiqin mimma yamkurun inna Allaha ma alladhina taqaw wal ladina hum muhsinun. Allah ya ce ma annabi ka yi haƙuri, kai dai ka tabbata haƙurin nan kana yin sa ne domin Allah, ka daina baƙin ciki a kansu, wala taku fi baiqin, ka daina sanya ranka a cikin kunci mimma yamkuruna, saboda makircin da suke kulla maka. So kaga manzon Allah yana shiga damuwa saboda makircin da ake kulla mai. Manzon Allah yana shiga damuwa wato saboda ya gaza wajen shiryar da waɗannan mutanen, yana ganin rashin musuluntarsu gazawarsa ce, ba wai laifin daga wurinsu ba ne. Sannan a suratu Fatir aya ta 8, Allah maɗaukake ce, afaman zuyyina lahu su'u amalihi fara'ahu hasanan fa inna Allah yudillu man yasha wa yahdi man yasha fala tazhab nafsuka alaihim hasaratin. Karka yadda baƙin ciki ya raba ka da ranka akan waɗannan kafirai. Fala tazhab nafsuka, kada ka rasa ranka alaihim saboda kafirai, ta wace hanya? Hasaratin, saboda bakin ciki. Allah madaukake ce inna Allah alimu bima yasna'un. A suratul An'am aya ta 33, Allah madaukake ce qad na'lamu annahu la yahzunuka alladhi yaqulun. Irin martani da kafirai suke ma annabi shi ma yana sa shi yana shiga bakin ciki. So bakin cikin manzon Allah yana da yawan gaske. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana samun bacin rai saboda ganin gazawarsa wajen isar da saƙon Allah gare su. Manzon Allah yana samun bacin rai saboda makirci da kafirai ke kulla masa. Manzon Allah yana samun bacin rai saboda maganganu da ake gaya mar, maganganu marasa daɗi. Ya kira su zuwa ga tsira, suna wato faɗa mar maganganu na ɓatanci. Shine Allah ya ce qad na'lamu annahu la yahzunuka alladhi yaqulun. Mun sani abin da suke faɗa maka yana ɓata maka rai, mun sani, in ji Allah. Fa innahum la yukazzibuka, kai haƙuri. Fa innahum la yukazzibunaka, ba kai ne suke ƙaryatawa ba. Walakin adh-dhalimina bi ayati llahi yajhadun. Azzaluman nan ayoyin Allah ne suke gararma da su. Wato Allah yana kwantar da hankalin annabi, ya ce ka daina damuwa, ai ba kai ne ba sa so ba, ni ne ba sa so, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda ai sun riga sun san annabi sallallahu alaihi wasallam mai gaskiya ne, mai amana ne, mutumin kirki ne. So idan har suka yi faɗa da shi, Allah ya ce to ka daina ɗauka da kai ake faɗa, da ni ne. Gardama suke, jayayya suke da ayoyin Allah Tabaraka wa ta'ala. Ba shakka farkon suratul Shu'ara da farkon suratul Kahfi sun tabbatar mana da yanda rayuwar manzon Allah ta kasance. Annabi ya kasance cikin damuwa, cikin baƙin ciki, wato cikin kunci mai tsananin gaske, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya kai ya sa annabi ya mutu, ya kai annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu a dalilin wannan damuwa da ya shiga. Wato ya tsananta kenan, tsananin ya wuce duk inda kake tsammani. A ce baƙin ciki ya kusan ya kai mutum ya mutu, kaga baƙin cikin ba na wasa ba ne. Alqur'ani shi ya faɗa mana wannan. So amma abin da zaka lura, shi damuwar manzon Allah Damuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam gaba ɗayanta domin Allah ne. Damuwar manzon Allah gaba ɗayanta babu wani abin da ya shafi ransa shi kansa. La, Annabi ya damu ne, ya shiga kunci, ya shiga bakin ciki saboda addinin Allah, ba don rayuwarsa ba. So ka bambanta damuwar manzon Allah da damuwar mu. Mu yanzu in kaga mutum ya shiga damuwa, ba Allah aka taba ba, ba addinin Allah aka taba ba, rayuwarsa ce. Ya nema ya rasa ya shiga damuwa, ko ya nema ya rasa ya shiga bakin ciki, ko an zage shi, shi kansa ya damu. Manzon Allah kuwa damuwarsa gaba ɗaya ta shafi addinin Allah ne. Akwai misali da hadisin Aisha, Allah ya ƙara mata yarda. Wannan hadisi malamai suna yawan karanta shi, sananne ne. Wato Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, ta taɓa yin tambaya ga manzon Allah: hal ata alayka yawmun kana ashadda min yawmi Uhud ya Rasulallah? Tun da ka fara yin wa'azi, akwai rana mai wahala da ta same ka kamar yaƙin Uhudu? Saboda gaskiya yaƙin Uhudu manzon Allah ya samu wahala ƙwarai, ta kai ga har an masa raunuka a yaƙin Uhudu. To shine take tambayarsa, ko a tsawon rayuwarka tun da ka fara da'awa akwai wata rana mai tsanani da ta fuskance ka fiye da wannan rana? Sai manzon Allah ya ce ƙwarai ko, laqad laqitu min qaumiki ma laqitu. Mutanenki, in ji manzon Allah, ya ce wa Aisha mutanenki, Qurayshawa kenan. Ai yar sayyiduna Abubakar ce ko? Sayyiduna Abubakar ba Qurayshi ne. Shine manzon Allah ya ce ƴan uwanki. Wato ƴan uwanki yana nufin ƴan uwansa shi kansa. Wanda shi ke gwada maka asalinsu guda ne. Ya ce na haɗu da wahala daga ‘yan uwanki, wahalar da gaskiya sai Allah ya san yawan shi. Na haɗu da wahala daga ‘yan uwanki malaki to irin abin da na haɗu da shi, wato ya wuce a ba da misali. To amma duk wahalar da na sha, manzon Allah ya ce kana ashaddu malakitu minhum yawmal Aqaba. Mafi tsananin wahalar da na samu ita ce ranar Aqaba. Iz aradtu nafsi ala ibn Abdi Yalil bin Abdi Kulalin. Manzon Allah ya ce musamman ya bar Makka ya tafi Ta'ifa. Akwai wasu manyan garin Ta'ifa, ya je ya same su, min akabir ahli Ta'if min Saqif, mutanen Ta'if, mutanen Saqif. Manzon Allah ya tafi saboda ya tallata addini gare su. Annabi ya ce falam yujibni ila ma aradtu, babu wanda ya amsa min abin da na je nema. Ku duba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar Makka ya tafi Ta'if, wanda abin ya auku a shekara ta 10 daga manzanci, daga lokacin da Allah ya bashi annabci, yana shekara ta 10. Ta'ifa ɗin nan tsakaninta da Makka kilomita 96 ne, wato saura kilomita 4 ya cika 100 tsakanin Ta'if da Makka. Manzon Allah ya taka a ƙasa tun daga Makka har zuwa Ta'if, mashiyan alaƙa da maihi. Ya taka a ƙasa har zuwa wannan gari. To sannan kuma ba wai tafiyar ma haka nan ba, duk ƙauyen da ke tsakani, kullama marra ala qabilatin fi tariqi da'ahum ila al-islam. Duk sa'ilin da ya zo wuce wani ƙauye to sai ya tsaya ya kira mutanen ƙauye nan zuwa ga addinin Allah. Ku duba yadda manzon Allah ya tallata addini, yadda ya wahala saboda isar da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Haka yana tafiya, falam yujib ilaihi wahidatun minha, duk ƙauyukan da ke tsakanin Makka da Ta'if babu ƙauye guda da suka amsa kiran manzon Allah, babu mutum ɗaya da ya amsa addinin musulunci. Ya ce manzon Allah ya ce wannan abin ya fi tada min hankali a duniya. Wato kaga shi annabi, ita Aisha tana cewa wahalar da ka samu a Uhudu an taɓa samun wahala kamar ta? Shi kuma manzon Allah, wato ita tana ganin wahala ta wajen jikin shi ne, shi kuma manzon Allah yana ganin wahalar rashin amsa ne. Rashin amsa mar ɗin nan shine damuwarsa, ba wai a cutar da shi, wato ko da za a cutar da shi idan an samu wanda ya amsa an ci riba. To amma a ce mutum ya yi tafiya kilomita kusan 100 a hanya wa'azi yake, ya je ya dawo, ba mutum ɗaya da ya karɓi addinin. Wannan abu ya tada hankalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ya zauna a Ta'if ɗin sai da ya kwana 10, ba wai lokaci guda ya dawo ba, sai da ya kwana 10 a garin yana tallata addini, yadda ka san ɗan kasuwa yake zuwa tallan kayansa.
La yada'u ahadan min asharafihim illa ja'ahu wa kallamahu. Duk wani mai unguwa da ke Ta'ifa, duk wani hakimi, wani sarki, duk wani mai faɗa a ji a garin, sai da manzon Allah ya je ya same shi har gida, ya ce ya zo mar da tallan addinin musulunci. Sai ya zama barazana gare su. Don take suka yi gangami suka taru, wannan mutumin ya kamata ya bar garin nan. Saboda haka aka zo aka same shi, ukhruj min biladina, kai Muhammad, fita daga wannan gari, ba ma son ganin ka, ko dai ka fita cikin arziki ko ka fita da tsiya. Manzon Allah ya ce zai fita. Falamma arada al-khuruja, ya kama fita din, duk da haka ma ba su bashi ba, aka nemo wawayen gari. Ka san akwai wawaye waɗanda su ba su ma amfani da hankalinsu, da an ce ku yi za su yi, ko da abin ko ba daidai ba ne. Ku bi shi ku yi ta jifa, don kar ma wani ya sha'awar irin addininsa. Aka bi manzon Allah ana jifa da yara da bayi, ya subbunahum, ana kunduma mar ashar, wa yasihuna bihi hatta ijtama alaihi nas. Kafin ka ce wani abu an yi gangami an haɗu kan manzon Allah, daga mai jifa sai mai zagi sai mai ɓatanci. Manzon Allah yana tafiya hankalinsa ya tashi. Ka duba Zadul Ma'ad, Ibn al-Qayyim ya kawo labarin, wanda shi ya sa manzon Allah ya ce shi a rayuwarsa bai taɓa samun tsanani kamar wannan ranar ba. Yana Zadul Ma'ad mujalla na 3 shafi na 31. Manzon Allah ya ce ma Aisha, fantalaktu wa ana mahmumun ala wajhi, wallahi sai na bar Ta'ifa duk na kiɗime, in ji annabi. Na kiɗime, manzon Allah sai da ya manta ina ne gabas ina ne yamma, saboda tsabar tashin hankali, hanyar da zai biyo ya dawo Maka ba ita bi ba. Falam astafiq illa wa ana bi qarni sa'alib, ban ankara ba sai gani a qarnu sa'alib. Qarnu sa'alib miƙatin mutanen Najd kenan. Idan mutanen Najd za su zo aikin hajji, a nan suke, nan ne miƙatin su, tsakaninsa da Makka kilomita 75. So hanyar ma da za a dawo Makkan ba nan ya biyo ba, ya saba wata hanya. Manzon Allah farafa'atu ra'si, sai ya ji an kira shi. Ya ce na ɗaga kaina, fa'iza ana bi sahabatin, sai ga girgije a samaina. Ya ce ina ɗaga kai sai ga girgije a sama na, kad adallatni, kuma wannan girgije ya zo inuwa yake mun. Wallahi ka samu gata wajen Allah ya komai daɗi. Ga girgije Allah ya turo yana yi wa manzon Allah inuwa. Fa nazartu, in daɗa dubawa, fa idza fiha Jibril, sai ga mala'ika Jibril ne a sama, a saman wannan girgijen, alaihi salam. Fanadani, sannan sai ya kira ni, ya Muhammad. Na ce na'am. Inna Allah qad sami'a qawla qaumika laka. Duk maganganun da mutanen nan suka yi, da zagi da ashar da batanci da kage da aka yi ta maka, duk Allah ya ji. Wa ma raddu alayka, irin martani da aka ma da jifa, duk Allah ya gani. Wa qad ba'asa ilayka malakal jibali, to yanzu Allah ya turo maka mala'ikan da ke tsaron duwatsun duniya. Lita'murahu bima shi'ta minhum, abin da kake so, duk abin da kake so a yi wa mutanen nan za a yi musu a yanzu a kiftawan ido. Sun manadani malakul jibal, mala'ika Jibrilu na rufe baki sai mala'ikan duwatsun ya kira ni. Da sallama alayya, da farko ya min sallama, na amsa sallama, sai ce to ya Muhammad, ka dai ji, inna Allah qad sami'a qawla qaumika laka, duk abin da waɗannan mutane suka faɗa maka Allah ya ji. Wa ana malakul jibali, kuma ni ne mala'ika da ke tsaron duwatsu. Qad ba'asani ilayka rabbuka, Allah mahaliccinka shi ya turo ni, ya ce in zo gurinka in kana da buƙata, duk abin da ka ce in yi. Lita'amurani bima shi'tu, ya ce Allah ya turo ni lita'amurani bi amrika, umarninka kawai ake buƙata, fa ma shi ta mai kake so a yi. In shi'ita an utbika alaihimul akhshabain, in kana so dutsen nan da ke gefen Ka'aba ina iya kikkibansa in kife mutanen garin nan gaba ɗaya. Idan aka ce al-akhshabaini, wasu duwatsu ne da suke ga Makka, da Abu Qabis da kuma dutsen da ke kallonsa. Su ne waɗannan manyan duwatsu wanda yanzu hoton ne aka gina a kansu. Yana cewa idan kana buƙata zan iya kwaɓe wannan dutsen in je in kife garin da shi. Sai manzon Allah ya ce a'a, bal ba haka nake so ba, ba wannan bace buƙata ta. Arju an yukhrija Allahu min aslabihim, idan su sun ƙi ni To fata na Allah ya fitar daga zuriyarsu, daga jikinsu, Allah ya fitar da man ya'budullaha wahdahu. Allah ya fitar da wanda zai bauta ma Allah la yushriku bihi shay'an, ba zai shirka da shi ba. Kaga idan an halaka su ai ba a ci riba ba. Amma idan aka bar su, tunda su ba su son manzon Allah, to Allah ya fitar da masoyin manzon Allah daga jikinsu. Saboda haka duk wani kafiri kuma Allah sai ya amsa. Yanzu Makka in ka tafi gidan wani kafiri zaka gani? In kana nema a gidan Abu Jahal aiki ya same ka, ba wanda ya sani. Zuriyarsu duk sun musulunta, babu wani kafiri da ya rage. To wannan shine damuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato yayi kira ba a karɓa ba, wannan ita ce babban damuwarsa, ba wai a cutar da jikin shi ba. Wanda wannan shi yake nuna ma falalar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam da tsananin so da yake ma addinin Allah Tabaraka wa ta'ala. Hadisin nan yana Sahihul Bukhari, kitabu bad'il khalqi, babu dhikril mala'ika, da kuma Sahihu Muslim, kitabul jihad, babu malikiyan nabiyyu min azal mushrikin wal munafiqin. Wato hadisin muttafaqun alai. Wannan shi yake tabbatar maka siffar da Allah ya bashi a Suratu Tauba: laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Wannan ita ce siffa da ta tabbata game da halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah Maɗaukaki ya ce azizun alaihi ma anittum, duk abin da zai wahal da ku, wannan abin babba ne, mai wahala ne, abin damuwa ne ga manzon Allah. Harisun alaikum, manzon Allah mai tsananin kwaɗayi ne ya ga cewar kowa ya samu rahamar Allah. Bil mu'minina ra'ufur rahim, manzon Allah mai tausayi ne, mai jin kai ne ga masu imani. To wannan ya nuna halayensa. To za ka iya tambaya, Allah ya gaya mana cikin Alkur'ani annabi ya kusa ya halaka saboda ɓacin rai. Tambayar ita ce, me yasa annabi ɓacin rai bai halaka shi ba? Wato me yasa damuwa bata hallaka manzon Allah ba? Me yasa? Abu ɗaya ne: duk wanda damuwarsa ta zama ita ce addinin Allah, to Allah yana ɗauke damuwa. Shi yasa manzon Allah bai mutu ba. Amma a ƙur'ani Allah ya gaya mana damuwar da manzon Allah ya samu kansa a ciki ta kai a ce ya mutu, ta kai a ce manzon Allah ya rasa ransa. Shi sa Allah yake cewa ƙiris ya rage fa ka hallaka kanka. Wato kamar Allah yana cewa in ba dan shi ya ɗauke damuwar ba, wannan damuwar ta isa ta sa manzon Allah ya rasa ransa. Amma da yake damuwar domin Allah ne, sai Allah ya ɗauke ta. Don haka malamai suke cewa idan kana son kada damuwa ta hallaka ka, to mai da ita ga Allah. Idan damuwar ta shafi Allah, to Allah zai ɗauke wannan damuwa, ba za ta hallaka ka ba komai tsanani, yanda Allah ya ɗauke ta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai hadisai guda biyu. Na ɗaya, akwai hadisin Abdullahi bin Mas'ud wanda ya ce ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man ja'ala al-humuma hamman wahidan hamma akhiratihi kafahu Allahu hamma duniyahu. Duk wanda ya mai da damuwarsa gaba ɗaya ta zama ta lahira, to Allah zai ɗauki damuwar duniyar ma, Allah zai ɗauke ta. Wa man tasha'abat bihi al-humum fi ahwali dunya, amma mutumin da zai zama damuwarsa ta yi rassa game da bukatu na duniya kawai, damuwarsa duniya, ya aka yi ban samu mota ba, ya aka yi ban samu gida ba, ya aka yi ban samu wance na aura ba, wani damuwarsa kawai ta shafi duniya. Sai manzon Allah ya ce lam yubali Allahu fi ayyi awdiyatiha halaka. Shi wannan Allah yana ƙyale shi da damuwarsa ne. Allah bai damu a ko ina wannan ya faɗi ya mutu, duk ɗaya ne. Wato idan har damuwarka duniya ce, Allah bai ɗaukewa, sai barka da abinka. Amma idan damuwarka addinin Allah ne, to Allah sai ya ɗauke. Wannan hadisin yana Sahihu Sunan Ibn Majah, hadisi na isnadinsa yana da kyau, hadisi na 257. Sannan hadisi na biyu shine hadisin Anas bin Malik. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man kanat al-akhiratu hammahu, wanda ya mai da lahira ita ce damuwarsa, ja'ala Allahu ginahu fi qalbihi, sai Allah ya sanya wadatarsa a zuciyar shi, wa jama'a lahu shamlahu, Allah ya tattaro al'amuransa gaba ɗaya ya riƙe mai, wa atathu dunya wa hiya ragima, zaka ga duniya tana bin sa shi baya so. Idan ka mai da lahira ce damuwarka, duniya sai ta bi ka. Ka ji ikon Allah.
Wa man kanat ad-dunya hammahu, wanda ya mai da duniya ita ce damuwarsa, ja'ala Allahu faqrahu baina ainai, sai Allah ya sanya talauci a tsakanin idanunsa. Wa farraqa alai shamlahu, sai al'amarinsa duk ya tarwatse. Ka bi abin ta dama ka rasa, ka bi hagu, ka yi gaba, ka yi baya. Wato kai kake bin duniyar amma tana gudunka, in ji manzon Allah. Walam ya'tihi min ad-dunya illa ma qudira lahu. In ma kaga ya samu wani abu, to dama can tun asali Allah ya kaddara zai samu. Wato ba ƙoƙarin nasa ba ne, ba damuwarsa ya samu duniyar ita ce ta sa ya samu ba, kaddara ce ta Allah, dama can za a bashi. Hadisin yana Silsilatu Sahiha, hadisin 950. Wato wannan shi ya ba mu amsa abin da ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu damuwa mai tsanani amma bai halaka ba, saboda damuwar ba tashi ba ce, damuwar ta shafi addinin Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma idan damuwa ta zama taka ce, to babu shakka matsala ne. Amma a hakan ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana ishara da hanyoyi guda uku waɗanda idan mun bi su Allah zai rage tsananin damuwar yadda ba za ta hallaka mu ba, ko da a ce damuwar ba ta shafi addinin Allah ba. Kamar misali, mutum ya shiga damuwa abin da ya shafi rayuwa, to wannan damuwar akwai hanyoyi guda uku da zai iya samun sauƙi a kanta, ko da dai damuwar ba ta shafi addinin Allah ba. Amma idan damuwar ka addinin Allah ne, to wannan kar ma ka yi addu'a, Allah zai ɗauke damuwar kamar yadda ya ɗauke ta daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na ɗaya, idan mutum damuwa ta duniya ce ta tsananta gare shi, Allah yana iya sassauta mar ta inda damuwar ba za ta kai shi ga halaka ba. Yana iya sassauta mishi ta hanyar addu'a. Wannan hanya guda an same ta ta hadisin Abdullah bin Umar, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abdullah bin Umar yake cewa yana da wahala, qallama kana Rasulullah yaqumu min majlisin, mawuyaci ne a yi majalisi da Annabi har Annabi ya tashi daga majalisin ba tare da ya yi wannan addu'an ba, yana da wahala. Hatta yad'u bi haula'i da'awati li ashabi, sai manzon Allah ya yi wannan addu'a ga sahabbai, in ji Abdullah bin Umar: Allahumma aqsim lana min khashyatika ma tahulu bainana ma yahulu bainana wa bain ma'asika, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannataka, wa min al-yaqini ma tuhawwin bihi alaina masa'ib ad-dunya, wa matti'na bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahyaytana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al sa'rana ala man zalamana, wansurna ala man adana, wa la taj'al musibatana fi dinina. Sai ce wala taj'al ad-dunya akbara hammina. Allah karkasa duniya ta zama ita ce mafi girman damuwarmu, domin idan duniya ta zama ita ce mafi girman damuwarka, halaka tana tafi da kai, tana bin bayanka. To kana ta addu'a, Allah karkasa duniya ta zama mafi girman damuwata. Wannan addu'a da kake sai ta ringa kashe kaifin damuwar, yanda ita wannan damuwar ba za ta kai ga halaka ka ba. Wala mablaga ilmina wala tusallit alaina man la yarhamuna. Hadisi Abdullah bin Umar yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 2268. Don haka yasa duk wanda ya kau da kai ma addini, to da shi da damuwa sun kulla alkawari. Ba yanda za a yi ka bar musulunci sannan ka zauna lafiya, ba zai yiwu ba. Alkawarin Allah ne a Suratu Taha aya ta 124: wa man a'rada an zikiri fa inna lahu ma'ishatan banka. Duk wanda ya kau da kai ga addinin Allah, to yana tare da kunci a rayuwarsa. Yanzu idan ka dubi waɗanda suka fi jin daɗi a duniya, waɗanda har ma matasa na sha'awar rayuwarsu, su ne 'yan ƙwallo ko su ne wato masu shirya fina-finai a duniya, su ne mawaƙa. Bai wuce waɗannan ne ake ganin sun fi jin daɗi a duniya ba. To ka ɗauke su ɗaya bayan ɗaya ka bi tarihin kowanne, za ka ga daga wannan ɗan ƙwaya ne, sai wannan bugagge ne baya rabuwa da giya, sai wancan ya halaka kanshi, ya rataye kansa, gashi ya bar kuɗi ya fi miliyan 1000, amma rayuwar ta mai ɗaci sai da ya kai ga kashe kansa da kanshi, saboda ya rasa ta ina zai ji daɗin rayuwa. Ai hanyar samun daɗin rayuwa sai an zo bayan manzon Allah. Duk wanda ya juya wa musulunci baya, Allah ya ce to wallahi yana tare da rayuwa mai kunci. Ka dubi labarin su, ka bi su ɗaya bayan ɗaya sai ka gani. Za ka ga mutum da dukiya ba Amurke, amma ya kasa samun jin daɗi sai ya haɗa da ƙwaya. Shi a tunaninsa in ya sha ƙwayan nan damuwa za ta mai sauƙi. To ƙwayar yana sha sai ta zama musiba ta biyu.
Saboda haka sai ta zan dalilin halakarsa shi kansa. Kusan dukkan su haka nan suke. Allah ya faɗi wannan. Kuma akan haka ne Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a littafin al-Jawabul Kafi, littafin da ya rubuta akan wato halaye na 'yan adam da abubuwan da ke biyo baya a dalilin su, yana juz'i na farko shafi na 122. Wato Ibn al-Qayyim ya ce al-ma'ishatu fa innahu subhanahu wa rattaba al-ma'ishata banka alal i'rab an zikrihi. Allah ya hada kuncin rayuwa da rabuwa da wa'azi. Wato matuƙar ka bar bin addinin Allah, to wallahi kar ka yi tsammanin zaka samu sauƙi, babu sauƙi. Duk wanda ya bar addini da shi da kunci suna tare, ya haɗa su. Man a'rada an zikiri fa inna lahu ma'ishatan banka. Kaga duk wanda ya bar addinin Allah to rayuwar kunci tana tare da shi. Wal mu'ridu anhu lahu min banakil ma'ishati bi hasabi i'radihi. Gwargwadon nisantarka daga addinin Allah, gwargwadon kuncin da zaka samu a rayuwarka. Sai Ibn al-Qayyim ya ce wannan alkawarin Allah ne. Wa in tana'ama fi dunya bi asnafin na'im, ko da zaka ga mutum ya samu ni'imomi iri-iri a duniya, kaga mutum ya samu mulki, ya samu dukiya, ya samu ɗaukaka, ya samu duk abin da ake nema ya samu. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce ka duba da kyau, akwai addini tare da shi? Idan babu addini, kar ma ka tambayi rayuwarsa, a cikin kunci yake. Alkawarin Allah ne. Ko da za ka samu mulki, ka samu dukiya, ka samu abin da duk rayuwa ke fata, idan babu shari'a a tare da kai, wallahi mutum yana cikin bala'i. Allah bai yadda ka ji daɗin duniyar ba, tun da dai ka kau da baya gare shi. Fa fi qalbihi min alwahshati wadh-dhulli wal hasarati allati taqta'u alquluba. Yace da zaka ga mutum an bashi dukiya, an bashi mulki, an bashi duk abin da rai ke so, amma babu addini, kar ka tambayi zuciyarsa. Inda za a nuna maka zuciyarsa, kunci da bakin ciki da kaskanci wanda ke ciki, ba za ka yi sha'awar irin rayuwarsa ba. Wal amanil batila wal azabil hadir ma fihi, wa inna ma yuwarihi anhu sakaratu shahawati wal ishqi wa hubbi dunya war riyasa. Saboda haka zaka ga sun kasa jin daɗin a ƙasashen su, sai ce kai bari mu bar ƙasan ma mu je wata ƙasa yawon buɗe ido, ko za a ji daɗin. Saboda haka za ga mutum ya bar Amurka ya tafi ƙarshen duniya ta gabas, wai ba wai ya tafi ba ne saboda wani abu illa dan ya samu daɗin nan, zuciyarsa dai ta samu hutu, amma yana tafiya can sai ya cimma ajalinsa. Kaga kenan babu daɗin, inda ka baro ba hutu, inda za ka babu sauƙi. Ta ina za ka samu sauƙi? Sai ka dawo ga shari'ar Allah. Wannan ba aya guda ba, misali a suratu Zukhruf aya ta 36, nan ma Allah ya faɗa, wa man ya'shu an dhikrir rahmani nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin. Duk wanda ya bijire ma hukuncin Allah Tabaraka wa ta'ala, to da shi da shaidani an haɗa su suna tare. Wa innahum la yasuddunahum an sabili wa yahsabuna annahum muhtadun. Don haka kullum mutum idan damuwa ta same shi ringa auna ta da shari'ar Allah Tabaraka wa ta'ala. Akwai hanya ta biyu da mutum yake iya samun saukin damuwar shi ko da bata shafi addini ba, wato shine ta karatun Alkur'ani. Idan mutum yana yawaita karatun Alkur'ani, Allah yana kawo mai sauƙi game da damuwar shi. Ba wai ka sa a ma sauka ba, kai da kanka za ka karanta Alkur'ani. Akwai hadisin Abdullah bin Mas'ud da manzon Allah ke cewa ma asaba ahadan qattu hammun wala hazanun, babu wanda damuwa ko bakin ciki za su same shi. Faqala, sai yayi wannan addu'a, illa azhaba Allahu hammahu, face Allah zai kauda damuwarsa, wa huznahu, da bakin cikinsa, wa abdalahu makanahu farahan, Allah zai canza gurbin wannan damuwar ta koma farin ciki. Manzon Allah ya ce addu'ar ita ce, Allahumma inni abduka wabnu abdika wabnu amatika, nasiyati biyadika, madin fiyya hukmuka, adlun fiyya qada'uka, as'aluka bi kulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsaka aw allamtahu ahadan min khalqika aw ista'tharta bihi fi أو أنزلته في كتابك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن ربيع قلبي wa Nura sadri wa jala'a huzni wa zahaba hammi. Wato ba kowa yake karanta Alqur'ani Alqur'ani yake kawar masa da damuwan ba. Shi yasa manzon Allah ya ce ka ringa hadawa da wannan addu'a.
Ka riƙa roƙon Allah ya sa Alƙur'ani ya raba ka da damuwa. Alƙur'ani yana raba mutum da damuwa, saboda in kana karanta shi, kana jin misalan wasu da sun gabata, kana jin abin da ya kamata ka gyara na rayuwarka, to kaga wannan gyare-gyare da kake yi saboda karatunsa sai samar maka sauƙi, sai ya raba ka da bakin ciki. So addu'ar da mutum zai yi, wato a ko da yaushe ya karanta Alƙur'ani, malamai na ganin wannan addu'a tana da kyau sai mutum ya yi ta. Domin lokacin da manzon Allah ya karanta wannan addu'ar, sai sahabbai suka ce, ala na ta'allamuha, ashe wannan addu'a ko bai kamata mu koye ta ba, ya Rasulullah? Manzon Allah ya ce, bala, ƙwarai, yanbaghi liman sami'aha an yata'allamaha. Ya kamata duk wanda ya ji labarin wannan addu'a ya dage ya koya, ya iya, ya haddace. In ka karanta Alƙur'ani, karanta addu'an nan. In dai akwai damuwa, to da izinin Allah wannan damuwar Allah zai rage kaifinta, ba za ka hallaka a dalilinta ba, Allah zai yaye maka. Amma dole a haɗa da karatun Alƙur'ani. Idan an karanta Alƙur'ani, sannan a yi addu'ar. Addu'ar akwai tawassuli da sunayen Allah, wanda shi kansa Alƙur'ani maganar Allah ne. A cikin Alƙur'ani akwai sunayen Allah, akwai sunayen Allah, hatta annabi ya mana ishara da akwai ismul a'zam ma cikin Alƙur'ani. Da manzon Allah ke cewa akwai surorin da in an bincika ake iya samun waɗannan sunaye na Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka in dai mutum zai karanta Alƙur'ani ya haɗa da wannan addu'a, to damuwarsa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai yaye masa ita. Wannan hadisin yana Silsilatu Sahiha, hadisin 199. Na biyu kenan. Hanya ta uku da damuwa take wa mutum sauƙi, ko da damuwar bata shafi addini ba, nan ma annabi ya karantar da mu. Wato annabi kamar yadda Allah ya faɗa ne, bil mu'minina ra'ufur rahim. Manzon Allah ya kawo mana jin kai ta hanyoyi da yawa. Wace hanya ne za ka samu sauƙin damuwarka, damuwar ba ta shafi addini ba? Hanyar guda ce, ita ce salati ga manzon Allah. Da kaje ka ji labari wani mai tada hankali, ka yi asara ko wani abu ya same ka wanda ranka ya ɓaci, da ranka ya ɓaci sai ka koma salati ga manzon Allah kawai, kai shiru, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali, kai ta salati ga annabi. Akwai hadisin Ubay bin Ka'ab wanda ya tambayi manzon Allah ya ce, ya Rasulullah, inni uksiru salata alayka, ya Rasulullah, ni mutum ne mai tsananin son salati gare ka, ina yawaita salati gare ka, amma tambayar da nake so da kai, wa kam aj'al laka min salati, addu'o'i da nake yi ina so ka gaya min kamar wani kaso ne ya kamata in baka, maimakon in yi ma kaina addu'a sai in maka addu'a, shi nan salati addu'a ce. Faqala, sai manzon Allah ya ce, ma shi ita, yanda kaga dama. Wannan kalma yadda ka ga dama ita take nuna cewar salati ga manzon Allah ba shi da adadi a rayuwa. Wato ba a cewa ka yi salati sau 100 a rana ko sau 1000 ko fiye, salati bai da adadi. Saboda wannan kalma ta annabi ya ce kamar addu'a nawa ya kamata in baka, sai manzon Allah ya ce ma shi ita, abin da ka ga dama. Ashe kaga shi salati yanda ka ga dama za ka yi wa manzon Allah. Wato abin nufi adadin da ka ga dama shi za ka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala qultu ar-rubu, sai nace ya Rasulullah, in kasa addu'o'i da nake ma rayuwa ta kashi huɗu, ya zama in ɗauki ɗaya ba kai na zan ma addu'a ba, salati zan maka. Qala, sai ya ce ma shi ita, ai na ce maka abin da ka ga dama ko. Fa in zi'ta, inda za ka ƙara akan kashi ɗaya cikin hudun, fa huwa khairul laka, zai zama alkhairi gare ka. Qultu, sai nace annisu, to ya Rasulullah, ina me ka gani in raba addu'o'in da nake kashi biyu, rabi nawa rabi naka? Sai manzon Allah ya ce ma shi ita, tun farko dai na gaya ma abin da ka ga dama. Fa in zitta fa huwa khairul laka, da za ka ƙara din ma to alheri ne gare ka. Sai ya ce to fa sulusai ne ya Rasulullah, in kasa kashi uku mana, biyu naka ɗaya nawa. Addu'o'in biyu naka ne ɗaya ne nawa. Sai manzon Allah ya ce ma shi ita, abin da dai kaga dama. Fa in zitta fa huwa khairul laka, inda za ka ƙara da yafi alkhairi gare ka. Ya ce oh ya Rasulullah, aj'alu laka salati kullaha, kai zan daina addu'a ma rayuwata, kai zan yi ta ma addu'a kurum gaba ɗaya. Manzon Allah ya ce izan, kaga abin da manzon Allah yake targeting, in ka yi haka to fa kenan tukfa hammaka, Allah zai isar maka damuwarka, wa yughfaru laka zambaka, kuma Allah zai gafarta maka zunubinka. Ba sai ka ce Allah ka gafarta min ba, Kar ma ka roƙi Allah ya yi damuwarka, wato da ka koma salati ga manzon Allah sai Allah ya ɗauke damuwar taka sai ya warware. To kaga hanyoyi guda uku da manzon Allah ya karantar da mu. Wannan hadisin masana sun ce yana da kyau. Daga cikinsu akwai Ibn Hajar a littafin Fathul Bari, mujalla na 11 shafin 168, yana Sahihu Targhib hadisi na 670. Malamai sun yi sharhi kansa, daga cikinsu akwai Ibn Taymiyya a littafin Majmu'u Fatawa mujalla na farko shafi na 193. Fa inna hadha kana yad'u lahu du'aan bihi, fa idza ja'ala makana du'aihi as-salata 'ala an-nabi kafahu Allahu ma ahammahu min amri dunyahu wa akhiratihi. Da zaran ka koma salati ga manzon Allah sai Allah ya ɗauke damuwarka ta duniya da ta lahira. Fa innahu kullama salla alaihi marra, saboda shi ai abin da annabi ya faɗa, idan kai salati gare shi sau ɗaya sallallahu alaihi asharin, Allah sai ya ma goma. Wa huwa lahu du'a'un li ahadil mu'minin. Ai salati addu'a ce. Don haka in ka koma ka dubi gefen muminai, idan da za ka yi wa ɗan uwanka mumini addu'a sau ɗaya, mala'iku za su ce amin wa laka bi mislihi. Inda wani ne kai ma addu'a sau ɗaya, mala'ika zai ce amin, kai ma Allah ya baka irin shi. To sai ya ce fa du'a'uhu lin nabiyyi aula bi zalika. Bare kuma a ce addu'ar ma annabi ka koma kana masa, ashe kaga wato ladan da zaka samu baya misaltuwa. Amma duk da haka wannan baya nuna zaka daina addu'a, ka daina wani zikiri, sai dai salati ga manzon Allah. In kai haka kuma kayi kuskure. Hadisin baya karanta da mu wannan. In ka dubi Fatawar Lajna mujallal na 24 shafi na 156, abinda ake so da kai, ka yi salati ga manzon Allah, kuma ka yi addu'a ma kanka, kuma ka yi zikiri. Ya zama fa yajma'u bainal amrayn. Kada ka daina addu'an face salati kada. In kayi haka kayi kuskure, dan babu wani sahabi da aka ce yayi haka. Shi dai manzon Allah ya bayyana falalar mutumin da ya mai da hankali ga salati gare shi fiye da wato addu'a da yake makansa. Manzon Allah yake cewa idan ka mai da salati gare shi fiye da addu'ar da kake makanka, to damuwar takan Allah zai biya maka. Wato saboda ai ka nuna kafi damuwa da manzon Allah, to tun da kafi damuwa da manzon Allah, shi kuma Allah sai ya ɗauke damuwar taka, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To annabi sallallahu alaihi wa sallam ya samu damuwa ƙwarai saboda mutanensa ba su yi imani ba, sai Allah ya saukar da wannan sura saboda ya bashi haƙuri. Don haka suratu Shu'ara rarrashi ne ga manzon Allah. Allah yana rarrashin annabi, annabi yana nuna damuwarsa ba su musulunta ba, sai Allah ya ce masa mene?
إن نشأ ننزل عليهم من السماء آية فظلت أعناقهم لها خاضعين.
Inna sha'anu nazzil alaihim minas sama'i aya. In mun yi nufi, in mun kaddara, da Allah ya hukunta yana iya saukar da aya daga sama. Fa dhallat a'naquhum laha, ya zamanto wuyoyin waɗannan kafiran wato sun kaskanta ma wannan ayar da Allah ya saukar, khadi'ina, suna masu biyayya. Wato Allah yana ce ma annabi idan da ya kaddara yana iya sa kafiran nan dole su bi Allah ko da ba sa so. Da kaga har kafirai sun ƙi bin Allah, wato Allah ne ya kaddara, Allah shi ya kaddara haka, amma in ba wai sun fi ƙarfin Allah ba ne. Sai ya ce
وما يأتيهم من ذكر من الرحمن محدث إلا كانوا عنه معرضين.
Wa ma ya'tihim min dhikrin, babu wani wa'azi da zai zo musu, wa tadhkirin, da tunatarwa, min ar-rahmani, daga Allah mai rahama. Shi yasa aka ce akwai alaka tsakanin suratul Shu'ara da suratul Furqan. Kaga fa a ƙarshen suratul Furqan Allah ya magana akan ar-rahmanu, kuma akan mutanen Makka, sai gashi nan Allah madaukake yana sake kawo ita wannan kalma. Babu wani wa'azi da zai zo musu daga wajen mai rahama muhdasin, sabon wa'azi, illa kanu anhu mu'ridin, face sun kasance suna kau da kai ga wannan wa'azi din. Za a ce Allah ya saukar da sura, su kau da kai. Allah ya saukar da aya, su kau da kai. Me Allah ya ce?
فقد كذبوا فسيأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون.
Faqad kazzabu, to dai sun karyata. Wannan ma sai kama da ƙarshen suratul Furqan. Ƙarshen suratul Furqan.
Allah ya ce tunda sun karyata, fa sayatihim anba'u ma kanu bihi yastahzi'un, labarin abubuwan da suka kasance suna izgilanci da shi zai zo musu a kiyama. Wato sakayyar abin da suka aikata yana nan tafe. Sai Allah maɗaukaki ya ba da ishara.
أولم يروا إلى الأرض كم أنبتنا فيها من كل زوج كريم.
Awalam yarau ila al-ardi, ba sa duba ƙasa su gani, kam ambatna, tsiro nawa muka fitar, fiha akan doron ƙasa, min kulli zaujin karimin, dukkan wato wani tsiro ma'aura namiji da mace masu armashi, ya'ani hasanin minan nabati. Ka dubi duniya ka ga tsiro da Allah ke fitarwa daban-daban iri-iri. Wannan bai isa mutum ya gane akwai Allah ba? Shine Allah ya ce inna fi dhalika.
إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين.
Inna fi zalika, lallai fitowan tsiro daban-daban a doron ƙasa iri-iri, la'ayatun, wato aya ce, dalalatun ala wujudi, wanda ke nuna akwai Allah. Kasancewar akwai tsiro zai fito da kansa ya ba da amfani, ɗan adam ya cire ya ci ya rayu. Ka lura rayuwarka ba za ta yi ba idan babu wannan tsiro ɗin. Sai ya zama Allah yana fidda wannan tsiro duk shekara. Ashe wannan akwai aya da take nuna akwai Allah. Amma duk da haka wa ma kana aksaruhum mu'minin, mafi yawan mutane ba su kasance masu imani ba. Wa inna rabbaka.
وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Allah ya ce wa inna rabbaka, kuma lalle Allah mahaliccinka, lahuwal azizur rahim, lalle mabuwayi ne Allah mai jin kai ne. Idan aka ce mabuwayi, babu abin da ya gagare shi. Sannan arrahimu, Allah mai jin kai ne ko da ga kafiri. Ai kaga kafirai na saba mar, amma Allah bai bar ba su abinci ba. Wa idna da rabbuka Musa.
وإذ نادى ربك موسى أن ائت القوم الظالمين.
To Allah ya ba mu annabi haƙuri saboda ya kwantar da hankalin manzo Allah, saboda shi annabi yana ganin gazawarsa ce ta sa kafirai ba su karɓi addini ba. Shi kuma Allah sai yake nuna mar a'a, ba gazawar ba ne, wato annabi ya yi abin da duk za a yi na a yi wa'azi. Kaga wannan ai zai kwantar da hankalin manzon Allah, saboda shi yana ganin ya gaza. Sai Allah ya ce a'a, bari in baka misali ga Annabi Musa. Wa izna da rabbuka Musa, lokacin da mahaliccinka ya kira Musa, ani itil qaumaz zalimin. Saƙon da aka ba mu Annabi Musa shine ka je ga mutane azzalumai. Idan aka ce azzalumai, saboda macuta ne. Fir'auna suna cutan banu Isra'ila, saboda sun mai da banu Isra'ila su ne bayi, suke ayyuka na gine-gine, wahala. Mai Allah ya ce?
قوم فرعون ألا يتقون.
Qauma fir'auna, su ne mutanen fir'auna, ala yattaquna, ba za su kiyaye Allah ba, ba za su yi tunanin haɗuwarsu da Allah su daina zalunci ba? Mai Annabi Musa ya ce?
قال ألم نربك.
La qala rabbi inni akhafu.
قال رب إني أخاف أن يكذبون.
Nan take Annabi Musa sai ya ce qala rabbi, ya Allah, zaka ban sako? Inni akhafu an yukazzibuna, ina tsoron za su karyata ni. Annabi Musa nan take ya ba da hanzarinsa gaban Allah. Shi Allah, zaka ban sako? To ina tsoron za su karyata ni, saboda ya san tsakaninsa da su, ko ya faɗa ba za su yadda ba. Sai ya ce masa ga wani uzuri kuma.
ويضيق صدري ولا ينطلق لساني فأرسل إلى هارون.
Wa yadiqu sadri, ƙirjina zai kuntata, zan samu damuwa sosai, saboda na kira sun ƙi, zan samu damuwa. Wala yantaliqu lisani, kuma harshe na bai sakewa. Annabi Musa yana da matsala ta magana. Shi Allah subhanahu ta'ala ba damuwarsa ba ne ya zamanto ka iya magana. In Allah ya yi nufin wato bebe ya kai sako, zai kai. Annabi Musa yana kawo damuwarsa ga Allah, ya Allah, gashi ni mutum ne, har ma malamai na cewa yana kamar in'ina, maganarsa tana da wahala, kuma ka san mutumin da yake son ya yi magana, da zaran magana ta ki fita zai samu ɓacin rai. Shi ne ke gaya ma Allah Tabaraka wa ta'ala, ya ce to kasancewar harshe na baya fita, zan samu kunci idan sun ƙi, saboda haka yasa ni ina ba da shawara, fa arsil ila Haruna, ya Allah ka aika ma dan uwana Haruna, ina da wa Haruna lafiyarsa kalau, ba da waɗannan matsaloli, saboda haka shi a bashi manzanci. Wato kaga mutanen kirki kullum ba su da hasada.
Yana ma fatan ɗan uwansa ya samu wannan rahama, yana kuma nuna uzurinsa kada fa ya karɓi aikin da ba zai iya ba, domin aiki ne na amana. Me Allah ya ce yake ce masa? Na'am, walahum.
ولهم علي ذنب فأخاف أن يقتلون.
Na'am, ya ce a kusan nan kuma ma daɗin daɗawa, walahum alayya dhanbun, suna da wani laifi da na musu. Fa akhafu an yaktuluni, in na isa garin da sunan na kai sako, kashe kashe ne za su yi, dama can ana nema na, ya za a yi mai laifi kuma ya zo shine da sako? Kaga shi Annabi Musa duk yana ta nuna ma Allah ai ga dalilai da suke sa bai kamata a aike shi ba. Ba ka gaya ma Allah me ya kamata. Me Allah ya ce?
قال كلا فاذهبا بآياتنا إنا معكم مستمعون.
Qala kalla, Allah ya ce duk babu wannan, da gazawarka da rashin iya maganarka da tsoron za a ƙaryata ka da laifi da kai musu, wannan babu shi. In na ce a yi to dole a yi. Fazhaba bi ayatina, da kai da shi ɗin kuje. Kaga sai aka karɓi roƙon Annabi Musa, Allah ya ba mu Haruna manzanci kuma ba a ɗauke daga Annabi Musa ba. Wato shi Allah in ka roƙe shi alkhairi ma ɗan uwa sai ya ba ɗan uwan kuma ya ƙara ma. Ce to ku je da kai da shi bi ayatina inna ma'akum mustami'un, mu muna nan tare da ku muna jin duk abin da ake, kar ku damu. Ne Allah ya ce?
فأتيا فرعون فقولا إنا رسول رب العالمين.
Fa'atiya fir'auna, ku je ga fir'auna, in kun je faƙula ku ce mai inna rasulu rabbil alamin, mu aikin manzo guda muka zo da shi, manzo ne daga wajen Allah mahaliccin talikai, wanda a larabci hakan ba laifi ba ne, maimakon inna rasula ya ce inna rasulu, ya dace da tsarin larabcin ka dubi bayanin malaman tafsiri, saboda aikin nasu guda ne, da Annabi Musa da annabi Harun saƙon dai guda ne. Menene saƙon?
أن أرسل معنا بني إسرائيل.
An arsil ma'ana, ka sake banu Isra'ila tare da mu, wato ka sake banu Isra'ila mu tafi da su. Wannan shine saƙon da muka zo da shi daga Allah zuwa gare ka. Me Fir'auna ya ce masa?
قال ألم نربك فينا وليدا ولبثت فينا من عمرك سنين.
Wannan shi ke nuna maka gori alamar halaka ce. Da zaran ka fara tunanin ah, yaron nan da aka haife shi gabanmu shine yake mana wa'azi yau, to mutum ya ɗauki hanyar halaka. Ya Allah yana iya ɗaukan jikanka ya bashi ilimi ya hana ka. To Fir'auna da Annabi Musa ya zo gidan shi, farko ya ce alam nurabbika fina walidan, ba kai ne yaron nan da muka rene ka a gidanmu ba, kana ɗan ƙarami, wa labista fina min umrika sin, kuma ka zauna a cikinmu shekaru masu yawa na rayuwarka, wanda malamai ke cewa sun kai shekara 30. Yana shekara 30 ya bar gari, da ya koma Madiyana ya shekara 10 yana kiwo, ko? Da ya kiwo shekara 10 kaga ya zama 40, yana dawowa Allah ya bashi manzanci. Shine Fir'auna ya ce ka zauna a tare da mu mafi yawan rayuwarka, nan ma gorin bai kare ba, ya ce mara
وفعلت فعلتك التي فعلت وأنت من الكافرين.
Wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta, ka aikata ɗanyen aikin nan da ka aikata, wa anta min alkafirin, kana cikin masu butulci, mu rene ka. Shine sai Annabi Musa ya ce masa qala fa'altuha idan.
قال فعلتها إذا وأنا من الضالين.
Qala, sai Annabi Musa ya ce fa'altuha, ai duk abin da kake faɗa na aikata, na aikata ne izan a lokacin, wa ana min ad-dallin, ina cikin masu ɗimuwa, ban samu shiriya ba. Ba ka ce ma annabin Allah yana cikin ɓatattu. Allah bai taɓa yadda manzo ya zama cikin ɓata ko yana yaro ko yana babbansa ba, ba sa cikin ɓata. Kalma ta abdalal da larabci tana da ma'ana mai faɗi, amma da Hausa ma'ana ta guda ne. Shi yasa idan ka tashi fassara abdalal sai ka ce ɓata, alhali da larabci ba ɓata ba ce kawai. In ka dubi tafsirin al-Imam al-Qurtubi al-Jami' li ahkam al-Qur'an na wannan ayar da Fathul Qadir al-Imam Shawkani, haka nan at-Tahrir wa Tanwir littafin Ibn Ashur, Zaka ga malamai na cewa abin da ake nufi shine ɗimuwa. Ɗimuwa ita ce mutum ya kasa gane daidai, yana neman sanin daidai amma bai san shi ba, ba ɓata ba ce. Me Annabi Musa ya ce?
ففررت منكم لما خفتكم فوهب لي ربي حكما وجعلني من المرسلين.
Fafarartu minkum, sai na guje ku, na gudu na bar gari saboda wannan kisa da Annabi Musa ya yi. Lamma khiftukum, lokacin da na ji tsoron ku, fa wahaba li rabbi hukuman, bayan na gudun sai Allah ya min kyauta ya bani annabci. Al-hukmu shine annubuwa. Waja'alani minal mursalin, kuma ya sanya ni cikin manzanninsa. Sai ya ce,
وتلك نعمة تمنها علي أن عبدت بني إسرائيل.
Wannan ayat ta samu fassara kashi biyu, za mu ɗauki guda ba tare da mun yi dogon bayani ba. Wa tilka ni'matun tamunnuha alayya, wannan ni'ima ce da kake goranta min, an abbata bani Isra'il, alhali ka bautar da banu Isra'il. Wato ma'anarta, kaifa tamunnu alayya wa qad ta'abattahum, ta yaya kake goranta min alhali kabila ta bauta suke maka? Wato don kayi min ni'ima ni kadai, alhali kabila ta ka bautar da su, ai ni'imar ba komai bace. Kamar yana gwada masa cewa wannan duk ni'imar da kake gani kayi min, na zauna gidanka har shekara 30, banza ne, tunda kabila ta gaba ɗaya su ne bayinka. Kaga kenan ba abin da ni zan ji ka kyauta mun ba ne. Ko a'a, don me zaka kyautata min sannan kuma kabila ta ka ɗaure su suna bauta? Wannan ba ni'ima bace gare ni. Me Fir'auna ya ce?
قال فرعون وما رب العالمين.
To sai Fir'auna ya dawo ga ainihin saƙon da aka zo da shi, an ce inna rasulu rabbil alamin. Sai ya ce to ma rabbul alamin, menene kuma rabbul alamin? Menene rabbul alamin, in ji Fir'auna? Kaga kenan mai ilimi ne. Ayyu shay'in huwa? Mai Annabi Musa ya ce?
قال رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين.
Kala, sai Annabi Musa ya ce rabbus samawati wal ardi, shi ke renon sammai da ƙasa, wa ma bainahuma, da halittun da suka zo tsakaninsu, in kuntum muqinina, in kun kasance masu yaƙini bi hadhihi al ashiya. Kun dai san akwai sama, akwai ƙasa, akwai duk abin da ke tsakani, tunda kuna da yaƙini a kai, to anna ilahal khalqi huwa Allah. Abin da ya cancanta a bauta ma shine wanda ya yi waɗannan halittun kuma shi yake kulawa da su. To nan take Fir'auna ya kiɗime saboda amsar da Annabi Musa ya bayar, bai zaton zai samu amsa irin wannan ba. Me ya ce?
قال لمن حوله ألا تستمعون.
Ka san masu mulki suna da dabara. Da ya zo gaban Fir'auna ya faɗi wannan, Fir'auna kaga in yayi zugum za a ce a an ƙure shi. Shine sai ɗan zuya ya ce kuna ji kuwa? Ala tastami'un. Kaga dabara ce. Ya ce ala tastami'una, shin kuna sauraro kuwa? Eh, wato dabara ce na ɓadda kama, an riga an ƙure shi. Zalika li adami mutabaqatihi li su'ali, ai amsa ake nema, Annabi Musa ya bayar. To abin bai so hakan ba, saboda ya kauda wato ya kawar da hankalinsu, sai yake tambaye su ala tastami'una, shin ba kuwa sauraron shi kuwa? Me Annabi Musa ya ce?
قال ربكم ورب آبائكم الأولين.
Annabi Musa ya ce rabbukum, to Allahn da shine mahaliccinku, mai renonku, wa rabbu aba'ikumul awwalin, kuma shine mai renon iyayenku na farin farko, ba ma ku ba, iyaye da kakanninku, wanda ya rene su shine ya turo ni. Kaga an ce ai su saurara, sai Annabi Musa ya ce to ku din ma gana ku, Allahn da ya turo ni wato shine mai kulawa da rayuwarku, kuma shine wanda ke kulawa da rayuwar mutanen farko. Me ya ce?
قال إن رسولكم الذي أرسل إليكم لمجنون.
Annabi Fir'auna ya samu abin da yake so, domin asali farkon maganar muhawara ce tsakanin Annabi Musa da shi, amma sai ya yi ƙoƙari ya ɗauke muhawarar ya mai da ita kan 'yan majalisa, saboda ya gane idan abin ya yi nisa za a ƙure shi.
To yanzu da aka mai da muhawar kan 'yan majalisa, Annabi Musa ya ce to rabbukum wa rabbu abaikum. Shi ya ce yawa, to kaga an samu daidai yanzu dai da su yake yi. Ya ce to rasulukum, manzon naku fa ai taɓaɓɓe ne. Kaga ya dawo magana akan manzon su ba manzon shi ba. Wato maganar dama ta koma ana yin ta ne da Annabi Musa ba da Fir'auna ba. Kala, sai Annabi Musa ya ce,
قال رب المشرق والمغرب وما بينهما إن كنتم تعقلون.
Kala, sai Annabi Musa ya ce rabbul mashriqi, wanda ya aiko ni shine mai gabas, wal maghribi, kuma mai yamma, mai mafitan rana da mabuyanta shine Allah, wa ma bainahuma, da abin da ya zo tsakaninsu, in kuntum ta'qiluna, in ku kuna da hankali. Saboda idan an ce mahaukaci, ai mahaukaci bai san gabas ba, bai san yamma ba. Shine sai Annabi Musa ya ba su misali da gabas da yamma, wanda yake riƙe da su shine Allah. In ku kuna da hankali ku yi tunani akai. Kala, sai ya ce,
قال لئن اتخذت إلها غيري لأجعلنك من المسجونين.
Dama idan hujja ta ƙare sai a koma nuna ƙarfi. Annabi Musa ya ce kai, wannan magana ta isa. La in ittakhazta ilahan gairi, in ji Fir'auna. Kai Musa, in ka riki wani abin bauta banda ni, la aj'alannaka minal masjuni, zan sa ka cikin waɗanda ake tsarewa, zan ɗaure ka. To kaga ƙarfi kenan ko ba maganar hujja ba. Kala, sai ya ce,
قال فأت به إن كنت من الصادقين.
Qala awalau ji'tuka bi shay'in mubin.
قال أولو جئتك بشيء مبين.
To nan ma da Fir'auna ya kauce aka bar magana akan tauhidi din, an san dai Annabi Musa duk yana kan gaskiya, yanzu ƙarfi za a nuna. Sai Annabi Musa ya ce to ko da na kawo maka dalili zaka ɗaure ni? To tunda a gaban jama'a ne, ai kaga mai mulki ba zai so a ce ai azalimi ba ne. Dan idan ya ɗaura Musa gaba dai za a koma ana ɗan maganganu a ce kai ba dai kyauta ba, a ɗaura mutum haka ba dalili. Shine Annabi Musa ya ce awalau ji'tuka bi shay'in mubin, ko da na zo maka da wani abu mabayyani zaka ɗaure ni? Wato Annabi Musa akwai hikima. Kalmar da ya faɗa kaga ta zama garkuwa da shi, ba zai ɗauru ba kenan. Dan da bai faɗa ba za a ɗaure shi, amma sai ce ko da na zo maka da hujja zaka ɗaure ni? To kaga ya kamata a saurare shi ko? Me Fir'auna ya ce?
قال فأت به إن كنت من الصادقين.
Sai Fir'auna ya ce fa'ati bihi, ka zo da abin, in kunta min sadiqina, in dai ka zan cikin masu gaskiya. Me Annabi Musa ya yi?
فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين.
Fa alqa asahu, Annabi Musa ya jefar da sandarsa, fa idza huwa thubanun mubin, sai gashi sandar ta zama macijiya mabayyaniya, a'zamu ma yakunu min al-hayyati. Duk inda maciji ya kai ga girma bai kai na Annabi Musa ba. Macijin Annabi Musa wanda ya rikida daga sandarsa babba ne. Me ya faru gaba?
ونزع يده فإذا هي بيضاء للناظرين.
Wa naza'a yadahu, wato ya cire hannunsa daga wuyan rigansa, fa idza hiya bayda'u lin-nadirin, sai ga hannun wato ta zama fara ga masu gani. Idan Annabi Musa ya fidda hannunsa daga wuyan rigansa sai ya ringa haske, haske mai tsananin gaske. Qala lil mala'i hawlahu.
قال للملأ حوله إن هذا لساحر عليم.
Qala lil mala'i hawlahu, Fir'auna ya ce ma jama'ar da ke kewaye da shi, inna hadha la sahirun alim, lalle wannan masihirci ne masani. Nan ma kaga dabara ne na ɓadda al'amari. Wato Annabi Musa da ya wani abin bajinta, idan Fir'auna ya kushe za a ce a kai haba, wannan mutumin fa ya zo da abin da mu taba gani ba. Sai Fir'auna sai ce kai, wannan masihirci ne ya iya. Kaga kowa zai ce eh eh eh. Wato Fir'auna yana da basira, yana da ilimi, da gangan ya halaka kuma ya halakar da mutanensa. Me ya ce gaba?
يريد أن يخرجكم من أرضكم بسحره فماذا تأمرون؟
Yuridu an yukhrijakum min ardikum bi sihrihi, wato abin da yake so shine fidda ku daga ƙasan nan, ƙasar ku, ta amfani da sihirinsa. Me kuka ga ya kamata a mar? Kaga ya mai da al'amarin gare su. Qalu.
قالوا أرجه وأخاه وابعث في المدائن
Qalu arji, suka ce ka ƙyale shi, akhirhu shine arjihi, wa akahu, ka ƙyale shi, ka jinkirta masa da ɗan uwansa, wa ba'ath fil mada'in hashirin, ka aika masu gangami a cikin birane a tara mutane, ya atuka.
يأتوك بكل ساحر عليم.
Kowane gari ka aika a zo maka da dukkan wani masihirci wanda ya ƙware, saharin alim, mai yawan sihiri, alimun kuma ƙwararre masani. Saboda haka sai aka aika sassan ƙasan Masar, duk inda aka samu wani ƙwararren masihirci Fir'auna yana neman shi. Me ya ce gaba?
فجمع السحرة لميقات يوم معلوم.
Fajumi'a saharatu, sai aka tara masihirta. Wata wannan taro ne na matsafa, za a gwada tsafi. Limiqati yawmin ma'lum, saboda miƙatin wani ne wanda an ayyana an sani, wato an sa rana kowa ya sani, ranar kaza za a haɗu a fili kaza za a gwada sihiri. Wakila linnasi.
وقيل للناس هل أنتم مجتمعون.
Sai aka ce wa mutane hal antum mujtami'una, shin kun haɗu? Wato lokacin da taro ya taro sai aka ce shin kun haɗu kun gama zuwa, saboda kar a fara abin wani bai zo ba. Me aka ce gaba?
لعلنا نتبع السحرة إن كانوا هم الغالبين.
To akwai malaman da ke cewa wannan izgilanci ne ake wa Annabi Musa da annabi Harun. Wato sai ya ce la'allana nattabi'u saharata, ba mamaki dai yau za mu bi matsafa, in kanu humul galibina, in su ne suka yi rinjaye. Wato yana nufin Annabi Musa da Annabi Haruna ba matsafa ba ne, to yau in sun yi rinjaye to duk ƙasan nan za mu zama musulmai. Kaga izgilanci yake ma Annabi Musa da annabi Harun. Sannan akwai waɗanda ke ganin kalmar wata annabi yana ishara ne ga ainihin matsafan da aka tara, ba wai Annabi Musa da Annabi Haruna ba. Falamma ja'a as-saharatu.
فلما جاء السحرة قالوا لفرعون أئن لنا لأجرا إن كنا نحن الغالبون.
Falamma ja'a as-saharatu, lokacin da matsafa suka haɗu, masihirta sun haɗu a fili kafin a fara sihirin. Ƙalu, suka ce ma Fir'auna, ba dai aikin banza za mu yi ba ko? A inna lana la'ajran, akwai ladan da za a ba mu in kunna na hannun galibi na in mun yi nasara ko babu? Me ya ce musu?
قال نعم وإنكم إذا لمن المقربين.
Ƙala na'am, Fir'auna ya ce ƙwarai akwai lada, wa innakum idan laminal muqarrabin, kuma ma kuna ma cikin makusanta na. Kaga za a kawo su cikin muqarraban Fir'auna. Qala lahum Musa.
قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون.
Annabi Musa ya ce alqu ma antum mulqun, ku jefa duk abin da za ku jefa. Wanda ya dogara ga Allah bai tsoron kowane sihiri. Alqu ma antum mulqun, ku jefa duk abin da kuke iya jefawa. Me Allah ya ce?
فألقوا حبالهم وعصيهم وقالوا لفرعون
Bi izzati fir'aun.
وقالوا بعزة فرعون إنا لنحن الغالبون.
Fa alqaw hibalahum wa isiyahum, suka jefar da sanduna da igiyoyi. Hibalahum isiyahum, igiyoyi da suka zo an tuttubka, sanduna da suka zo da shi a jefar su zan macizai. Wa qalu, suna jefarwa suka ce bi izzati fir'auna, da girman Fir'auna, inna lanahnul ghalibuna, mu za mu yi nasara. Kaga har ma ana tabarruki da sunan Fir'auna. Fa alqa Musa asahu.
فألقى موسى عصاه فإذا هي تلقف ما يأفكون.
Annabi Musa da ya jefar da nasa sanda, Allah ya ce fa idza hiya talqafu, sai ga sandar Annabi Musa tabtali'u, tana haɗiye ma ya afikuna, ƙaryar da suka ƙirƙiro. Fa ulqiya saharatu.
فألقي السحرة ساجدين.
Nan da nan aka jefar da masihirta suka faɗi sun yi sujuda. Cewa da aka yi fa'ulƙiya ba wai su suka yi sujudar da kansu, wannan ikon Allah ne. Lokacin da sandar Annabi Musa ta gama abin da za ta yi, kawai sai duk wani masihirci da yake filin, ba mitin suka yi ba, domin inda mitin aka yi kaga za a ce to duk mu yi sujuda. Kawai gaba ɗaya sai suka ji sun faɗi sun yi sujuda a fili. To Allah ne da ya tura Annabi Musa shi ya bashi wannan iko. Saboda haka Allah yana son ya gwada ma Fir'auna Ba zai iya hana abin da shi Allah ya ce sai ya faru ba. Allah ya ce sai aka kayar da masihirta sajidi ne, duk suka yi sujuda. Me suka ce?
قالوا آمنا برب العالمين.
Suka ce mun yi imani da Allah mahaliccin talikai. Mene a gaba?
رب موسى وهارون.
Dan kar Fir'auna ya yi tsammani shi ake nufi, suka ce Rabbi Musa wa Haruna. Mun yi imani da Allahn Annabi Musa kuma Allahn Haruna, ba kai ba. To nan ma kuma kaga an taru, Fir'auna zai ji kunya. Nan ma sai fito da wata hanya kuma. Me ya ce?
قال آمنتم له قبل أن آذن لكم إنه لكبيركم الذي علمكم السحر فلسوف تعلمون.
Qala la amantum lahu qabla an azana lakum, yanzu za ku yi imani tun ban muku izini ba? Innahu lakabirukum, shine sai gaya ma taron ya ce babban su ne, yana gaya wa mutane shi Musa shugaban duk matsafan nan ne, ko ba ku lura mitin suka yi? Alladhi allamakum sihira, shi ya koya musu sihiri. A wata ayar ya ce inna hadha lamakrun makartumuhu, wannan makirci ne kuka kulla da ku da Musa, in ba haka ba ya aka yi duk kuka yi sujuda a lokaci ɗaya? Akwai abin mitin aka yi. To kaga mutane kuma hankalinsu zai kama, dama shubuha ce. Falasaufa ta'lamu ne ce to za ku sani. Me zai musu?
لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم أجمعين.
Fir'auna ya ce zai yanyanke hannuwansu arjulakum da kuma kafafunku, wato zan yanyanke hannuwanku da kafafunku min khilafin ta saɓani, wala usallibannakum ajma'in, kuma zan rataye ku baki ɗayanku. Wato ana Fir'auna ya ce zai musu mummunan azaba. Qalu, suka ce la dayra.
قالوا لا ضير إنا إلى ربنا منقلبون.
Waɗannan masihirta suka ce la dayra, babu cutarwa, don ka halaka mu iyakar dai halakar duniya ce. Inna ila rabbina munqalibun, kuma ko baka halaka mu din ba dole dai akwai ranar da za mu koma ga Allah. Saboda haka mai imani barazanar mutuwa ba ta sa mai tsoro. Ce zan kashe ka, ya ce to da ko baka kashe ba dama kwana iya kare zan tafi. In ka ga mutum yana tsoro to akwai rauni. Me suke cewa?
إنا نطمع أن يغفر لنا ربنا خطايانا أن كنا أول المؤمنين.
Suka ce inna natma'u an yaghfira lana rabbuna khatayana, muna kwaɗayin Allah ya gafarta mana laifukan mu, an kunna awwalal mu'minin, kasancewar mu ne na farkon da muka yi imani. Wa auhayna
وأوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي إنكم متبعون.
Wa auhayna ila Musa, muka yi wahayi ga Annabi Musa. Allah ya ce ma Annabi Musa ɗauki bayina ka yi tafiyan dare da su, shine Isra'i. Asri bi ibadi, sai dare yayi ka ɗebi bayina ka yi tafiya da su, innakum mutaba'una, za a bi ku, in ji Allah. Fa arsala fir'aunu.
فأرسل فرعون في المدائن حاشرين.
Annabi Musa ya fita daga Masar da Banu Isra'il, Fir'auna ya ji labari sai ya aika birane hashiri na ai gangami a turo sojoji kowace gari, yana ya aika da sako. Me yake cewa?
إن هؤلاء لشرذمة قليلون.
Yana cewa kun ga waɗannan Musa da jama'arsa la shirzimatun qalilun, wasu ‘yan tsiraru ne kaɗan. Sannan yana cewa wa innahum
وإنهم لنا لغائظون.
ga su ba su yawa tsiraru, sannan gashi sun fusatar da mu. Saƙon da ya aika a gaya mutane a sassan ƙasa sai ya ce
وإنا لجميع حاذرون.
wa inna la jami'un, duk ƙasa dai yanzu haziruna, mun ɗau hattara mun shiri, shine musta'iduna, shine hadiruna. Duk ƙasa yanzu an yi shiri, saboda haka kowane yanki ya aiko nashi sojojin da makamai. Mai Allah ya ce?
فأخرجناهم من جنات وعيون.
Allah ya ce sai muka fitar da Fir'auna da jama'arsa daga cikin ni'ima, ga gonaki, ga idanun ruwa, wa kunuzin ko
وكنوز ومقام كريم.
ga taskoki na dukiya, wa maƙamin karim, ga muƙami mai karimci.
Wanda taskar dukiyar Fir'auna har zuwa yanzu dai kaga zuwa ake ana samu. Kabarin Fir'auna in kai dace da shi, to ba mamaki har ka mutu ba talauci, saboda zinari ne zaka taras mai yawan gaske. Allah ya ce mun fitar da Fir'auna da jama'arsa, gashi sun biyo Annabi Musa, kazalika sai ya ce
كذلك وأورثناها بني
sai gashi mun bar gadon abin da Fir'auna ya mallaka ga Banu Isra'ila.
إسرائيل.
Banu Isra'ila da aka yi wa azaba su ne kuma daga baya suka gaji dukiyar Fir'auna. Amma a nan malaman tafsiri sun yi bayani da dama, kamar misali al-Imam al-Alusi ya ce ba wai bayan hallaka Fir'auna ne Annabi Musa ya dawo ba, a'a, Banu Isra'ila sun tafi sai zamanin Annabi Suleiman. Lokacin Annabi Suleiman, kasa Annabi Suleiman ya mallaki duniya, to lokacin ne abin da duk Fir'auna ya ɗauka gaba ɗaya sai koma ga Banu Isra'ila. Wato Allah yana cewa an zalunci Banu Isra'ila, daga baya Allah ya mai da dukiyarsu gare su har ma da ƙari. To Allah ya ce fa'adba'uhum mushrikin.
فأتبعوهم مشرقين.
Sai ga Fir'auna ya bi Annabi Musa mushrikina a lokacin fitowar rana. Shi Annabi Musa ya bar gari da daddare, su kuma sun bar gari lokacin da rana ke fitowa. Mushrikina waqtu ishraqi shamsi. Mai Allah madaukake ya ce?
فلما تراءى الجمعان قال أصحاب موسى إنا لمدركون.
Falamma tara aljama'an, lokacin da jama'a biyu suka hangi juna, qala ashabu Musa, sai mutanen Annabi Musa suke cewa inna lamudrakuna, an riske mu. Wato wanda shi ke gwada maka tun farko Annabi Musa yana tare da masu naƙasan tauhidi. Tun farko suna hangen Fir'aun ce ai an riga an kama mu. Mai Annabi Musa ya ce?
قال كلا إن معي ربي سيهدين.
Annabi Musa ya ce kalla, a'a, ba a riske mu ba. Inna ma iya rabbi sayahdin, ina tare da Allah mahalicci na, Allah nan zai shiryar da mu, Allah zai gaya mana me za mu yi, mutanen nan ba za su riske mu ba. Fa auhayna ila Musa.
فأوحينا إلى موسى أن اضرب بعصاك البحر فانفلق فكان كل فرق كالطود العظيم.
Fa auhayna ila Musa, muka yi wahayi ga Annabi Musa, an idrib bi asakal bahara, ɗauki sandarka ka doki kogi. Fanfalaka, sai ga kogi ya rabe biyu. Fa kana kullu firqin ka tawdil azim, sai ya zama kowane gefe kai ka ce falali ne mai girma, wato sai ya sandare ruwan ta gabas ya sandare, ta yamma ya sandare. To abin da ya sa ya zama mu'jiza kenan, domin idan ta gabas ya sandare kaga kenan ai ta yamman ya kamata ruwa ya ta tafiya, amma Allah sai ya tsaye da ruwan ci gabas da yamma. Wa azlafna.
وأزلفنا ثم الآخرين.
Allah ya ce sai muka matso da sauran, wato mutanen Fir'auna, Allah ya sa su ma suna zuwa, sai ga ruwa a buɗe, in ban da halaka ka zo ka ga kogi ya dare kuma ka kutsa. Ai ka ga shi Annabi Musa zai kutsa domin ya san ikon Allah ne, amma kai Fir'auna ka zo ka ga ruwa a dare, ka san dai ba kai ka raba wannan kogin ba, amma da yake halaka ta same shi sai ya tsunduma. Allah ya ce wa anjayna Musa wa man ma'ahu ajma'in.
وأنجينا موسى ومن معه أجمعين.
Allah ya ce muka tserar da Annabi Musa da duk waɗanda suke tare da shi, babu mutum ɗaya da ya halaka a wannan kogi. Thumma aghraqna al-akharin.
ثم أغرقنا الآخرين.
Sannan muka nutsar da sauran, wato Fir'auna da jama'arsa kenan. Mai Allah ya ce gaba?
إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين.
Allah ya ce wannan labarin akwai abin lura tare da shi. Wa ma kana aktsaruhum mu'minin, amma duk da haka bai sa mafi yawan mutane sun kasance masu imani ba.
وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Allah ya ce kuma lallai Allah mahaliccinka mabuwayi ne, Allah mai jin kai ne. Allah subhanahu wa ta'ala ka yi jin kai gare mu, Allah ka karɓi ibadan mu, ka gafarta mu iyayenmu, Allah ka sa ƙarshen mu yayi kyau. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.